Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, sai na ce, dawwaftumaniyal lailata, ka kun zuba yawo da ni fa daren nan, kun yi yawo da ni da yawa, mu shiga can mu fita nan, ku yi can da ni, ku yi nan da ni, ku shiga nan da ni, ku fita can da ni. Fa akhbirani amma ra'aitu. Yanzu abin da ya kamata shine ya kamata ku ban labarin waɗannan abubuwa da na gani, waɗannan abe baɗai, na ga kaza, na ga kaza, ku mun fassara su. Menene fassarar su? A kala na'am, sai suka ce eh, yanzu kan za mu maka bayani, za mu fassara maka abin da ka gani. Amma allazi ra'aitahu yashqu shidquhu fakazzab, wannan da ka gan shi ana buga mai ko ana caka masa wannan ƙarfe mai lankwashashen kai, ana buga mai shi a muƙamuƙi, to wannan maƙaryaci kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yuhaddisu bil kazibati, haka zai ƙirƙiri ƙarya ya shanta mata ya ba da labari. Fatuhmalu anhu, a dinga naƙaltar wannan ƙarya daga gare shi, hatta tablugal afaq, har sai wannan ƙaryar ta game ko ina, kuma shi ƙirƙire ta, sai ta game ko ina. To wannan shine hukuncin da za a yi masa a ranar lahira. Wannan ita ce irin azabar da za a yi masa a gidan wuta, Allah ya kare. Wanda kawai zai zauna ya tsara ƙarya, a yi ta naƙaltar wannan ƙaryar daga gare shi, to wannan shine hukuncinsa. To wannan kuma ma aksarahum, ai masu wannan halayyar a yau sun yawaita. Akwai waɗanda da wannan suke ci, suke sha, suke sha sutura, suke sa sutura. Akwai waɗanda da wannan suke riƙe da iyalansu, su zauna kawai su kirkiri ƙarya. Kai, ba ma wannan ne haɗarin ba, akwai waɗanda ƙaryar ma ƙira suke ma wasu, ya zauna ya yi ma wasu ƙage da sharri, da wannan zai ci, da wannan zai sha. Saboda me? A yau mutane babu abin da suke sha'awar su ji kamar me? Kamar sharri da ɓatanci ma wani. Da haka ko sharri aka yi ma wani, to mutane dama tunda sun fi son su ji sharrin, ba za su tsaya su tantance ba cewa wannan zancen lalle ya kamata, kamar yadda Allah ya ladabtar da mu, laula is sami'tumu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin, laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada, fa iz lam ya'tu bi shuhada'i fa ulaika inda Allahi humul kazibun. Wannan shine ladabin da Allah ya koya mana. Kana jin an ce ai wane yayi kaza, ai ga ɓaramɓaramar da wane yayi, ka kyautata zato. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, me yasa muminai maza da muminai mata ba su kyautata ma junansu zato ba lokacin da aka kawo musu wani mummunan labari game da ɗan uwansu, su kyautata mai zato, su karyata zancen, ta kai wane ya fi ƙarfin haka, wane ya girmi wannan, ba mu yadda ba, wannan zancen mufi ne, wannan ƙage ne, wannan sharri ne. Haka ake so. Lokacin duk da ka ji an ce ai ma wane ya yi kaza, ka ce a zai aikata, a kyautata mai zato ake so kai. Shi yasa yanzu ba mu da cutar da ta wuce mai su'uzzan, munana zato. Ka fi son dama ka ji mummunan zance game da shi, yasa daga kaji sai ka abin nan. Irin wa'annan makaryatan suna amfani ne da hankulan mutane ina ya karkata. Sun gane cewa mafi yawan mutane sun fi son su ji sharri akan yan uwansu, don haka sai su ƙirƙiri sharrin su ɓata wasu da shi, kuma sai mutane su nakalci wannan sharrin su ta yayata shi, suna baza shi. To wannan kuma shine mafi munin ƙarya, ƙaryar da zai zama sharri kai ma wani, ƙage kai ma wani, wanda wannan shi ake ce ma buhutu ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kana fi akhika ma taqul faqad igtabta, wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahata. Idan ka faɗi wani abu game da ɗan uwanka wanda in abin ya koma kunnensa ba zai ji daɗi ba, abin haka yake, gaskiya ka faɗi ba ƙarya kai ba, amma in ya koma kunnensa ba zai ji daɗi ba, tunda ba a gaban idansa ka faɗi ba, to wannan shi ake ce ma giba. Ka yi da shi, ka ci namansa. Idan kuma dama kwata-kwata bai yi ba, ƙaga mai kai, sharri ka masa, to wannan shi ake ce ma buhutu.
To yau buhutu ta zama sana'a, buhutu ta zama sana'a. Ko wanda suka abin da suka kware kenan, su wallafa labari na ɓatanci. Wani a irin wa'annan alfarma zai nema a wajen wani, idan bai mai ba shikenan sai ya ga to bari ya mai wannan ɓatanci, ya ɓata masa suna, ya ɓata shi a idon mutane. Akwai wanda ya yi ma wani ɓatanci har sai da wannan ɗin ya mutu, kuma shi da kansa ya ce wannan abin da ya mar wallahi ɓatanci ne, ƙage masa. To akwai irin waɗannan, ko ya ce ya kashi mashi yana luwaɗi kuma ƙarya ya masa, ƙage masa. To suna nan irin waɗannan. To wannan suna su kaga sharrin na musamman ne, kuma da ya yi ma wancan ɗin sharri, sharrin ya kama shi har ya mutu ana kallonsa da wannan abun cewa ai yayi wannan luwaɗin. Amma shi wannan ya ce shi ya haɗa zancen, ya ƙirƙira, ya ɓata shi, kuma mutane suka gaskata shi a kai. To saboda haka akwai ire-iren wannan. Allah ya kare mu daga fitintunun rayuwa. Saboda haka mutumin da ya shahara da ƙarya, wannan ita ce azabar da za a masa. Ƙarya da kowane irin dafi'i ne shari'a ba ta yadda da ita ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaitan mutumin da zai riƙa yin ƙarya dan kawai ya nishaɗantar da mutane da sunan cewa wai drama ce, ai nishaɗi ne, ya ta faɗin maganganu na ƙarya wai dan a yi dariya, dan a yi nishaɗi. Hatta da wannan sigar in mutum ya yi ƙarya ya shiga aku. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi. Suka ce mai to wannan da kaga ana masa wannan a makaryaci ne. Fa yusna'u bihi ila yawmil qiyama, wannan har zuwa tashin alkiyama irin azabar fa da za a yi ta.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.